Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Mana ƙarashin labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. A Najeriya ana ci gaba da jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar kwanaki 3 bayan da aka kammala zaɓen. Domin jin halin da ake ciki, na tuntuɓi abokiyar aikinmu Grace Alheri Abdu, wacce ke zauren tattara sakamakon zaɓe a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ta mun ƙarin haske kamar yadda za ku ji. To muna tare ne da abokiyar aikinmu kuma babban editanmu Grace Alheri Abdu da take Abuja, inda ake ta gudanar da sakamakon zaɓe. To ko za ki gaya mana a Grace abin da ke faruwa yanzu tunda an kwana biyu?
To Binta, kamar yadda kika sani, yau aka shiga rana ta uku ta sanar da sakamakon zaɓen shugaban kasa da aka gudanar ranar Asabar a nan zauren babban zauren ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, inda shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu yake jagoranta da kuma gudanar da wannan aiki. Kawo yanzu an sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihohi 14. Bisa ga tsari da muka tashi nan a wannan zaure jiya da ƙarfe 8:30 na yamma, shugaban hukumar zaɓe ya sanar da cewa za a ci gaba da wannan zama a yau da ƙarfe 12 na rana, na ƙarfe 11 na rana, amma bayan ƙarfe 12 suka zo suka sanar da cewa zuwa wancan lokacin da suka yi sanarwa sun samu sakamakon zaɓe na jihohi 5 a halin yanzu. Amma suka ce suna da labarin cewa jihohi 10 suna kan hanya, so abin da suke son su yi shine a jira zuwa ƙarfe 2 sai a fara. Ana sa zuciyan cewa a daidai wannan lokacin za a samu ƙarin jihohi da suka riga suka iso birnin tarayya Abuja, yadda idan suka fara, maimakon a yi guda 5 ɗin nan a tafi hutu a sake dawowa in waɗansu sun iso, idan aka fara ya yiwu kafin lokacin da za a kammala waɗannan 5 da suke hannu za a samu ƙarin jihohin da suka shigo, yadda za a iya yin kila duka 15 ɗin nan da suke kan hanya bisa ga bayanin hukumar zaɓe. To halin da ake ciki kenan yanzu haka a babban birnin tarayya Abuja. Sai dai Binta, zan lokacin da muke tuka mota zuwa wannan zauren ɗakin taro, mun sha cin karo da matasa a gefen hanya inda suka tsaya a mahaɗan manyan hanyoyi ɗauke da kwalaye da suke ɗauke da rubuce-rubuce da ke cewa muna so kuri'unmu su yi tasiri, ba wannan na'urar tattara da sanar da sakamakon zaɓe, babu tattara ko kuma sanar da sakamakon zaɓe. Muna ƙaunar Najeriya, muna son mu ga cewa an yi adalci da dai sauransu. Amma babu wata hayaniya a ko'ina. Kuma kamar yadda muka bayyana tun farko, wannan zaure da ake wannan sanarwa zaure ne da yake aka kewaye shi da cikakken tsaro. Ba ka shigowa ko kusa da wannan hanyar shiga wannan wuri sai kana ɗauke da ko dai motar ka tana da tambarin ba da izinin gudanar da harkokin zaɓe, ko in ka wuce wannan wuri inda za ka faka motar ka, wani yana da rata kafin inda za ka shiga wannan ma sai kana da wannan alamar cewa kana da takardan
Shiga. Katin shiga ko? Eh.
Haka yake.
To wato yanzu jama'a dai suna jiran sakamako ne, kuma yadda kika ce babu wani nuna tashin hankali, irin kowa dai kamar wasu suna gidajensu, wasu kuma suna waje din kamar matasa, amma kowa dai wato yana shirin karɓan sakamakon da zai fito kenan, babu wani damuwa kenan ko?
Binta, dukan hankalin 'yan Najeriya da ma waɗanda suke sa ido akan wannan zaɓe yana kan wannan jiran sakamakon zaɓen nan. Zaki ga mutane ko dai suna gaban akwatunan rediyon su ko kuma in ta waya ne, da yake kafofin watsa labarai da dama suna yayata wannan shiri kai tsaye, haɗe da mu Muryar Amurka da muke ɗaukan wannan kai tsaye ta shafinmu na Facebook. Mutane suna sa ido, suna kuma kallo, suna bibiyan wannan yadda wannan sanarwa take tafiya, domin kamar yadda na bayyana, hankalin jama'a duk ya koma kan Yadda wannan zaɓe zai kaya.
Take tafiya. Zai kaya, yawwa. To yanzu kamar tunda kin san yadda yanayin abubuwan ke tafiya a nan da yadda kidayan sauran abubuwan sakamakon zaɓen. Za ki iya kwatanta mana kiga kamar cewa kamar zuwa yau ne da daddare ko kuma gobe za a iya kammala wannan abin don mutane su ji sakamakon zaɓen?
To idan muka yi la'akari da jihohi ko kuma kwanaki biyun da aka yi ana gudanar da wannan aiki, rana ta farko dai guda ɗaya kawai aka yi rak. Kana aka ci gaba aka iya yin guda 13 jiya, kamar yadda na faɗa, zuwa yanzu an yi 14. To idan an yi 13 jiya kuma an fara da safe, aka zo ba a fara ba har zuwa ƙarfe 2. To ban sani ba, sai dai idan hukumar zaɓe za ta ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen na har zuwa can dare, to shine nike zaton in an yi haka ya yiwu a kammala sauran jihohin da suka rage. Kasancewa Binta, kamar sanin ki cewa a jihohi 36 kana ga babban birnin tarayya Abuja, idan aka yi lissafi wato ba mu yi rabin jihohin da aka muke da su a Najeriya ba. Ya nuna cewa kenan inda za a yi rabi ba za a iya, in aka ɗauki lokacin da aka yake ɗaukan lokacin da ake gabatar da wannan ba, zan iya cewa kila zai zama da wuya a sanar da dukkan sakamakon zaɓen nan a daren yau, zai kai gobe. Sai dai kamar yadda na faɗa, kila hukumar zaɓe tana iya cewa za a zauna nan a kwana sai an kammala. To in haka ta yiwu, to ya yiwu a kammala yau ko kuma zuwa asubahin gobe.
Kammala. To sannunku da aiki. Madalla, an gaishe ki Grace Alheri Abdu. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Sarfilu da ƙarashin labaran duniya.
Jiya Litinin gwamnatocin ƙasashen Kanada da Amurka sun haramta amfani da manhajar TikTok akan dukkan na'urorin gwamnati. Fadar White House ta baiwa hukumomin tarayya wa'adin kwanaki 30 da su dakatar da amfani da shahararriyar manhajar sada zumuntar ta aiwatar da dokar da majalisar ta amince da ita a watan Disamba. Amma matakin na Amurka bai hada da jami'an tsaron cikin gida da na tsaron ƙasa ba, da kuma ba da damar amfani da isa bisa dalilai na bincike. Wannan mataki wani ɓangare na ci gaba da jajircewar gwamnati don tabbatar da kariya ga harkokin sadarwa da kuma kare lafiyar Amurkawa, in ji Chris DeRusha, babban jami'in tsaro na tarayya. Manhajar TikTok mallakin kamfanin ƙasar China ByteDance ya janyo suka da gwamnatocin yammacin duniya da suka damu game da tsaron bayanan masu amfani da ita da kuma yiwuwar za a iya amfani da manhajar don yaɗa manufofin ƙasar China. Kamfanin ya yi watsi da damuwar kuma ya yi kira ga matakin a matsayin wasan kwaikwayo na siyasa. Daga ƙarshe, a yau Talata an gurfanar da babbar hukumar tallace-tallace ta ƙasar Japan da wasu kamfanoni guda biyar bisa zarginsu da karya dokar hana cin hanci da rashawa a wata badakalar yin magudin zaɓe a gasar Olympic ta Tokyo. Tuhumar ta biyo bayan kama wani babban jami'in kwamitin shirya gasar ta Tokyo ta 2020 a wannan watan, da wasu mutane uku da ake zargi da yin magudi kan wasu kuɗaɗe masu alaƙa da wasannin Olympic. Shugaban hukumar Dentsu Hiroshi ya tabbatar wa masu shigar da ƙara a Tokyo cewa kamfanin nasa na da alhakin aikata hakan, a cewar kafafen yaɗa labarai na cikin gida.
Haka da Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a yayin da ake ci gaba da jiran sakamakon zaɓe da aka gudanar tun ranar Asabar, wasu 'yan Najeriya sun fara bayyana ra'ayoyinsu game da irin jinkirin da ake samu. Wakilin muryar Amurka da ke Maiduguri, Haruna Dauda Biu, na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin da ake ci gaba da dakon sauran sakamakon zaɓe da aka gudanar ranar Asabar, wasu 'yan Najeriya sun zo bayyana ra'ayoyinsu game da irin wannan jinkiri da ake samu da kuma tafiyar hawainiya da irin wannan sakamako ke haifarwa. An dai gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka a dukkanin faɗin ƙasar nan, wanda aka samu jinkiri a wajen kai kayayyakin zaɓe a wasu jihohi da ke faɗin ƙasar nan, da yanzu kuma ake ci gaba da samun jinkiri wajen bayyana sakamakon zaɓen. An samu dai jiha guda ɗaya tilo a ranar Lahadin da ta gabata Wanda suka mika sakamakon zaɓen, wanda daga bisani aka dinga samun jihohi daban-daban. To wai shin mai 'yan Najeriya ke cewa ne game da irin waɗannan jinkiri da ake samu, ganin cewa an gudanar da wannan zaɓen tun ranar Asabar da kuma ɗaiɗaikun wasu wurare zuwa ranar Lahadi?
Ke sunana Alhaji Abdullahi Ibrahim. To gaskiya mu dai a nan Borno ina ganin tsaikon yana dan ba da mamaki ƙwarai da gaske. Kaga tun ranar ma da aka fara da aka kada ƙuri'un, tun ranar da aka kada ƙuri'a za ka ga akwai an samu tsaiko matuƙa, inda ya kamata a ce an fara tun wajen 8:30 ko 8 ne, amma waɗansu guraren ma ba a fara ba sai kusan lokacin da doka ta ce a dakatar da zaɓen. So waɗansu sun yawancin masu kaɗa ƙuri'a sun tafi abinsu, wasu kuma za ka ga ba su tafi ba amma sun gaji, ba su ma san abin da yake faruwa ba. To kaga a nan cikin Maiduguri ma kenan, ballantana yadda muka yi la'akari da rahoton nan da muka yi ta samu daga ƙananan hukumomi, wasu wurin ma za ka ga a ce sun gaji da zama, an ce su tafi gida abinsu. To ya aka yi zaɓe? Waye ya zaɓen?
Sunana Malam Madu. Gaskiya abinda yake faruwa akwai matsala sosai in ka duba. Don daga bayanan da muke samu ya nuna kaman BVAS din ma kawai dai gwamnatin tarayya ta kashe kudinta a banza, an wahal da talakawan Najeriya. Don yadda aka gaya mana, BVAS za a ɗauki result tun daga unit a yi scanning nashi ya send it to portal. To mu har yanzu ma ba mu ga wani portal ba. Da kyawun ta in ana so BVAS ya yi aiki a ƙasar nan, in result da aka tura tun daga unit har zuwa ward sai ya yi tallying da result da ya zo a kan shi. In bai yi tallying ba, kar a karɓe shi, sai ya zama daidai. To amma yanzu kawai ana kawo result ana maimai. To me yiwa tsaikon nan ana yi dai don a dan canja wani abu, tunda sun gane wannan BVAS din ashe ya zo kawai irin ya zamanto kaman zakin roba ya tsoratar da mutane.
Alhamdulillah, sunana Malam Muhammad. Duk mutane dai sun yi la'akari cewa za a yi sahihin zaɓe bisa dogaro da an yi amfani da BVAS yanda ya saba akan yanda ake zaɓuɓɓuka da su da ana yi kamar manually, yanzu an kawo kamar digitalize abu ne wanda zai hana mutane yin magudi da sauransu. To abun mamaki, yanzu haka dai a garin Maiduguri an kawo result a collation, state collation center, wajajen result yanzu wajen 10 kenan, amma yanzu an kawo result na Diko.